Ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Hijabi a Shari'ar Musulunci. Insha Allah wannan karon za mu kawo muku mauƙifi wanda maƙiya addinin Musulunci suka so su saka hijabi. Addinin Musulunci ya ba mace dama da ‘yanci na ta yi abubuwa da dama wanda a da mace ba ta da ‘yancin da za ta yi wa'innan abubuwa. Misali, ya ba ma mace damar ta je ta yi sana'a ta samu abin da za ta rinƙa rayuwa da shi, sannan kuma ya ba ta dama ta nemi ilimi a koma ina ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi inda ya ce utlubul ilma walau bisin. Haka zalika addinin Musulunci ya ba mace dama ta ko'ina wajen ganin ta tafiyar da rayuwarta a bisa hanya ta shari'ar Musulunci. Sai dai maƙiya Musulunci sun kawo cikas a al'amarin da ya shafi hijabi, inda suke ganin cewa addinin Musulunci bai ba mace ‘yancinta ba, wato da ya ce ta ɗauki hijabi ta saka, da ya ce ta suturce jikinta, sai suke ganin kamar addinin Musulunci ya daƙula mace ta wannan ɓangaren. Me yasa zai ce ta ɗauki hijabi ta sa? Me yasa ba ta fito haka nan babu hijabi ba? Maƙiya addinin Musulunci suna ganin mace tamkar wata aba ce wacce take ta kayan kwalliya. Saboda haka abin da ya fi kamata shine ta yi kwalliya ta fito waje ba tare da ta sa hijabi ba, saboda suna ganin sa hijabi kamar ya kawo cikas ko babu wayewa a cikin shi. Da yawan mutane haka suka ɗauki hijabi, suna ganin saka hijabi tamkar ƙauyanci ne ko kuma rashin wayewa ko kuma mutum bai san abin da yake yi ba idan ya ɗauki hijabi ya saka. Shi yasa da dama za ka ga waɗanda suka saka hijabi ake yi musu wani kallo na ko in kula, ko kuma kallo ne wanda gashi nan ne dai, amma kuma ba kallo ne wanda addini ya halasta a yi ma bawa shi ba. Wannan duk yana ɗaya daga cikin nasarorin da maƙiya addinin Musulunci suka samu wajen cusa mutane ƙin hijabi a cikin zukatansu. Shi hijabi ni'ima ce wacce addinin Musulunci ya kawo ma 'ya mace, inda ya ce ta rufe jikinta, ta suturta shi, ba a yarda ma kowa ya ga jikinta ba sai mijinta ko kuma wanda yake ba muharraminta ba. Amma su mutane suna ganin sam haka bai kamata ba, kamata ya ta fito kowa ya ganta tamkar wacce bata san ciwon kanta ba, ko kuma wata abar siyarwa wacce sai an tallata ta tukuna za a iya siya. Saboda haka addinin Musulunci ya yi faɗa ƙwarai da gaske wajen koran waɗannan tunaninnika wanda mutane suke ƙoƙarin cusa musulmai shi wajen ganin sun raba su da hijabi. Shi hijabi ni'ima ce ta Allah, kuma ni'ima ce da ya karrama mace da ita. Mutum ba zai iya gane falala da hikimar da ke cikin saka hijabi ba har sai ya karanta ko kuma ya duba. A haka ne mutum zai iya gane mahimmancin shi da kuma tasirin da yake da shi da kuma karama da matsayi da haiba da yake jawo mai cikin mutane. Amma idan mutum bai duba ba, ba zai taɓa ganewa ba. Saboda haka ‘yan uwana mata, kada ku bari wannan tunani na wa'incan mutane ya shiga ƙwaƙwalanku. Hijabi ni'ima ce mai girma. Kada ki guji hijabi domin sutura ne a gare ki duniya da lahira. Kuma kada ki taɓa jin cewa idan kin saka hijabi kin yi wani abu ne na ƙauyanci. A'a, hasali ma kin yi abu ne na wayewa, domin kin kama da kanki kuma kin suturce kanki, kin nutsar da kanki daga ganin kowane mutumi ya dinga ganin ki a duk yanda kike. Saboda haka mu lizimci saka hijabi domin shi ni'ima ne a gare mu kuma shi ne suturar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.